بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه. السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Dangane da abin da ya shafi tattaunawar mu akan abin da ya shafi waɗanda ba su yarda da Allah Maɗaukakin Sarki ba, kamar yadda a baya mun yi magana akan cewa ita wannan duniyan ba zai yiwu mu ba ta wata ƙaddarawa da ya wuce ɗaya daga cikin ƙaddarawa uku da muka yi ba. In ma mu ƙaddara cewa ita ta samar da kanta, ko kuma daga babu aka samar da ita, ko kuma akwai wanda ya samar da ita, wadda muka kai a ƙarshe cewa akwai dai wanda ya samar da ita ɗin. To abun tambayar mu a yau shine, an ce a ƙa'ida da muka bayar a baya shine babu wani abu wadda zai samu ba tare da sababi ba. Kenan duk wani abun da za a ce wannan samamme ne yanzu, kafin wannan lokacin babu shi, dole yana da buƙatan wanda ya samar da shi. To yanzu kaga in muka koma, muka koma, muka koma, a ƙarshe sai a zo sai mu tafi cewa to yanzu shi in mun tabbatar da cewa mun tafi mun yadda cewa Allah shi ne ya samar da wannan duniyan, shi ne ya samar da komai, to shi Allah waye ya samar da shi? Akwai abun tambaya, shine mu tambaya shi Allah waye ya samar da shi, waye halicce shi, ta yadda zai zama na cewa ita wannan ka'ida ɗin mun ɗora ta a ko'ina. Kaga wannan tambaya ce. Amsa akan wannan tambayan shine, awwalan abun da ya kamata mu sani a farko shine ita kanta wannan tambayan kuskure ce. Me yasa ta zama kuskure? Yanzu in ka zo gidanka, lokacin da ka dawo gida sai ka samu an yi abinci, an dafa abinci. Zaka ce waye ya dafa wannan abincin? Sai a ce maka ai wance ce ta dafa. To zai yi ka ce wancan kuma wane ne ya dafa ta? Kaga wannan za a yi ma dariya. Sai a ce to ai wance ita ba zai yi ka ce waye ya dafa wance ba, tunda ita ba abinci ba ne. Misali na gaba, yanzu kana da ɗa, sai ka zo ka samu wannan yaron ya fasa abun wasansa da ka so masa. To kaga zaka tambaya wane ne ya fasa wannan abun? Sai a ce maka wane ne. To ɗanka yana nan lafiyansa kalau, zaka ce wane ne ya fasa wane? Kaga ba zai yi kai wannan tambayan ba. In ba haka ba sai a yi ma dariya. Kenan me nake so in ce a nan, kowane abu da kake ganin sa a duniyan nan har ma a lahira yana da sanadi na farko, wanda shine farkon abun wanda ya samar. Yanzu kamar misalin da muka bayar na wacce ta dafa abinci, kaga yanzu wannan abincin ita ce sanadinsa na farko, ita ta samar da wannan abincin, ita da dafa wannan abincin. To kaga daga kanta tambaya ya ƙare. To kaga yanzu daga nan za mu fahimci cewa akwai tambayan da yake ingantacce ne, akwai kuma tambayan da yake ba ingantacce ba ne. Sai mu dawo kan maganarmu. Kaga ba zai yi ka ce waye ya samar da Allah ba. Me yasa? Saboda idan ka ce waye ya samar da Allah, to kaga dole ana da buƙatan a ce wane ya samar da shi, shi wanen waye ya samar da shi, wane ne ya samar da shi, shi wanen waye ya samar da shi. Haka za a yi ta tafiya. Kaga kenan za a yi ta tafiya ba ƙarshe. Wannan kuma ba zai taɓa yiwuwa ba. Dole ne ya zama kowane abu yana da buƙatan wanda ya samar da shi na farko. Misali in ka ɗauki mota, za ka ga cewa akwai wanda yake haɗa injin mota, akwai wanda yake haɗa bodin mota, kowanne da aikinsa. To a ƙarshe inda za ka koma sai a je a so ma mota a kawo maka, sai a ajiye ta a wani ƙasa, daga wata ƙasa a ɗauko ta a kawo ta wata ƙasa, daga wata ƙasa a kawo ta Najeriya, ko a kawo ta ko ma wace ƙasa mutum yake. To kaga in aka kawo ta wannan ƙasan, za ka tambaya, aka kawo ta inda kake, za ka tambaya wannan motan daga ina take? Za a ce maka daga wuri kaza. Daga wuri kazan daga ina take? Daga wuri kaza. Haka nan za ka yi ta tafiya har a koma zuwa inda aka kera motan. To kaga daga nan ba zai yi ba, bai inganta ka sake tambayan motan daga ina take ba, tunda nan ne mafarinta, nan ne mafarin motan, a nan aka haɗa motan, a nan aka kera inji, a nan kuma aka kera bodi, a nan aka kera komai. To kaga a nan tambayanka motan nan daga ina ta zo kuskure zai zama. Saboda mene? Motan daga nan ba ta da wani wurin na daban kuma. Kenan nan ne masamanta na farko, nan ne masominta na farko. To haka nan ita kanta wannan duniyan sababinta na farko shine Allah Maɗaukakin Sarki. Kamar yadda za mu ga cewa wasu suna maganin cewa in ka tambaye shi waye ya samar da shi, sai ya ce ma iyayensa, iyayensan waye ya samar da su? Iyayensu. Haka zai yi ta tafiya.
To kaga zai zama za a yi ta tafiya ne ba tare da ƙarshe ba. Wannan kuma a hankalce ba abu ne mai yiwuwa ba. Don haka kowane abu, abun da za mu fahimta a nan, kowane abu yana da buƙatan sanadi na farko, wanda shi wannan sanadin bai da buƙatan sanadi, wadda sadar al'awwal kenan. To yanzu in ka fahimci cewa wannan tambayanka na cewa wane ne ya halicci Allah kuskure ne, saboda me yasa ya zama kuskure? Saboda zai lizimta cewa za a yi ta tafiya ba tare da iyaka ba. Dole in ka ce wane ya samar da wane, to shi wanen fa? Haka nan tambayan za a yi ta tafiya a kai har zuwa dole kenan. Kaga ana buƙatan a zama akwai wanda ya samar, wanda shi bai da buƙatan a samar da shi, saboda shi samamme ne tun asali. To kaga wannan in mun fahimci haka, sai mun fahimci cewa to ka'idan da ake maganan cewa shi ba wani abun da bai da buƙatan sanadi, ana magana ne akan abun da babu shi sannan sai aka samar da shi. Abun da a da babu shi sai ya samu, to shi ne za ka tambaya menene ya samar da shi, wane ne ya samar da shi. Amma to abun da shi dama tun fil azal yana nan, to kaga baka da bukatan ka tambayi wane ne ya samar da shi. Ina fatan ya zama an fahimta. Insha Allah ta'ala za mu dakata a nan. Sannan a karatu na gaba za mu yi magana akan shi wannan wanda ya samar da wannan duniya, shi Allah madaukakin sarki, wane ne shi? Insha Allah ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.